Gudun Gara, babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ƙara kwashewa da dariya. Anty kuwa sai gyaɗa kai take tana min alama da hannu. Ina kuka ina jan hanci na ƙara ce masa, "Wallahi Faruk da gaske ciki nake da shi na wata 3." Na faɗa ina shashsheka. "Wait Hafsa, na ji kina da ciki, sai me ya faru? Menene haɗin cikin jikinki da ni kuma? Da kika kira kina faɗa min kina ɗauke da ciki, sai aka yi yaya? Tunda nake da ke na taɓa yin wani abu da ke ne?" Ya tambaya cikin jin haushin ɗan ɗaga muryarsa za ka gane hakan. "Kin min shiru, ko akwai abin da na taɓa yi da ke ne? Don haka ina mai umartar ki da ki yi gaggawar neman wanda kika je ya yi miki ciki, amma ba ni Faruk ba. In ba ki da wata magana zan kashe wayata." Kuka mai ƙarfi ne ya ƙwace min ina rantsuwar ni babu wanda na yi komai da shi. Wallahi kawai ganin cikin na yi. Kamar Faruk zai kai min duka ta cikin wayar haka ya dinga faɗar magana. Bai bani damar bayani ba ya katse kiran. Faruk yana zaune cikin wata ƙayatacciyar rumfar shan iska, can ɗin lemon Monster ne a gabansa a kan tebur. Waje ne da aka tanadar domin baƙin da ke kawo ziyara nan wajen, musamman 'yan mata da samari, su aka fi samu irin wannan waje. Waje ne na shaƙatawa wanda aka fi sani da joint. Wajen haɗe yake da bar wanda zallar kayan shaye-shaye ne a wannan ɓangaren. Sannan akwai gefen masu gashi kama daga kaza, kifi sai kuma tsire. Ya ɗaga gwangwanin Monster ɗin kenan ya yi sipping, ƙaramar wayarsa da ke gefe ta ɗauki ƙara. Dubawa ya ga mai kiran, sai da ya saki murmushi kana ya ce, "'Yar halak." Rejecting ya sannan ya kira ta, sai dai ko da ya kira ta sai ya ji muryarta cikin wani yanayi na damuwa. Nan ya tambayi ba'asi, amma sai dai me? Jin amsar da ta ba shi da wai ciki ya sa shi shiga matuƙar shock, amma sai ya basar, bai nuna mata ba ya bige da cewa, "Ciki kuma Hafsa, na abinci ko kuma cikin haihuwa?" Ya faɗa cikin dariya, duk da yanda yake tausar zuciyarsa kar ya zage ta ta wayar, don sosai abin ya yi masa zafi. Kamar yaya ciki? Yarinyar da duk yadda yake son taɓa ta ta yi ta nuƙu-nuƙu kenan, wata rana har kuka take masa, sai da ya yi da gaske da kuma yanayinta yake ɗan samun rage zafi, shi ne za ta kira shi ta ce tana ɗauke da ciki? To ya yi mata me? Uban wa ma ya yi mata cikin? Ashe dama Hafsa munafuka ce, bai sani ba kenan shi ya tausaya mata amma ta je ta ba ma wani har da rabonsa. Idonsa ya kaɗa ya yi ja sosai saboda tsabar kishi da ɓacin rai. Muryarta ne ya dawo da shi cikin natsuwarsa inda take tabbatar masa da ciki take da shi, har da kukanta, saboda ta raina shi. Cikin ɓacin rai ya fara magana da ta je ta nemi wanda ya yi mata ciki, tunda shi dai ya san babu abin da ya shiga tsakaninsu. Cikin tsananin ɓacin rai. Kansa ba ƙaramin ɗaurewa ya yi ba. Kenan ta ci amanarsa, ba shi kaɗai take kulawa ba, ta je wani ya lallaɓa ta ya ɗirka mata ciki shi ne za ta kira shi, to me ma ya sa ta kira shi, neman taimako ko? Kuma me take nufi? Gaba ɗaya fuskarsa a mugun haɗe take saboda ɓacin rai. Har ya ɗaga waya zai kira ta sai kuma ya fasa, zuciyarsa na masa zafi kan cewa kawai amanarsa ta ci. Cikin fushi da ƙunar rai ya baro wajen bai shirya ba. Gidansu ya wuce direct wajen step mom ɗinsa don mamansa ta rasu. Ta ɓangaren Hafsat kuwa kuka sosai take tana mamakin abin da Faruk ya yi mata, amma ko kaɗan ba ta ji tana jin haushinsa a ranta ba, saboda ita ma har yanzu ba wai ta gama yarda da cikin ba ne, sai dai kawai ta yi mamakin yadda ya runtse ido ya rufe ta da faɗa. Ta ɗauka zai rikice ya nuna tausayi ya tambaye ta cikin kulawa, amma sai dai ya hau ta da faɗa, kuka har tana amai. Zuciya ko sai ajiyarsa take yi. Anty da tausayinta ya gama kama ta ganin da ƙananan shekarunta ta shiga track ɗin namiji ta dube ta a sanyaye. "Ya isa, ki yi shiru haka nan, kukan ya isa haka na, ki je ki wanke fuskarki ki dawo ki same ni, tashi." Ta faɗa tana ƙoƙarin miƙar da ni daga durƙusan da na yi. Tashi na yi a hankalina na shiga toilet na wanko fuskata na dawo. Gilas anty ta miƙa min mai sanyi, karɓa na yi na sha ina jin wani sanyi-sanyi a zuciyata. Sai da na nutsu sosai natsuwata ta dawo gare ni kafin anty ta ci gaba da magana. "Kin gani, irin abin da ake gudu kenan. Tun farko da baki biye wa son zuciyarki ba kin je kin aikata abin da kika ga dama, da yanzu duk baki tsinci kanki cikin wannan halin ba. Ga shi nan shi da kuka yi tare cikin ƙanƙanin lokaci yana ƙoƙarin juya miki baya. Yo dama me kike tunani? Ai ba zai amince ba, dama shi ya yi miki ciki. To kin sakar masa jikinki ya yi yanda yake so.
Kina tunanin zai amince da ke ne? Ai in yau ya fara sanin ki to wallahi gobe cewa zai yi tamkar an fafa gwangwani ya same ki. Wa ya ja? Ke, da kika sakar masa ragamar jikinki. Dama kuma wannan kaɗan kenan daga cikin halayyar maza. Kina tunanin ya gama watsewarsa da ke har kina ganin zai zo miki da maganar aure? To ki sani ba zai taɓa auren ki ba Hafsa. Kin riga kin cutar da kanki kin lalata future ɗinki. Iyayenki sun miki gata sun ba ki tarbiyya daidai gwargwado. Amma cikin lokaci ƙalilan kin yi watsi da turbar da iyaye suka ɗaura ki a kai. Kina tunanin cewa ba kya iskanci kina yi wa iyaye wayo. Kina cin amanar tarbiyyar da suka ba ki. Amma abin da baki sani ba shi ne, kin yi gudun gara ga inda kika faɗo. Saboda son rai ga ki da ciki, wanda ke kanki tantama kike baki san daga inda kika samo ba. Kin ga alamu sun nuna duk maganganun bakinki akwai ƙarya a ciki. Kaico, duk maganar da Anty take babu abin da ya fi dukana kamar cewa da ta yi, Faruk ba zai taɓa aurena ba. Ji ne kamar ta kwaɗa min guduma. Amma har ƙasan raina ban ƙi na gamsu da hakan ba, don na san Faruk yana so na kuma ransa ne ya ɓaci. Na tabbatar in na yi masa bayani zai fahimce ni. Da wannan tunanin na ɗan samu ƙarfin gwiwa. Sosai Anty ta yi min nasiha tare da nuna min rayuwa ta fuskoki da dama, tare da tunatar da ni halayyar maza. Sosai na shiga natsuwata jikina ya yi sanyi sosai, ta kuma ba ni ƙwarin gwiwa da duk nake buƙata. Duk wani comforting na samu a wajenta. Don haka cikin nadama da dana sani na ba ta haƙuri tare da miƙa wuya. Wajen ya ɗauki shiru kowa da tunanin da yake a cikin zuciyarsa. Cikin raina kuwa ina ƙara tabbatarwa da kaina zan ƙara neman Faruk, duk yanda muka yi da shi. Duk abin da ya ce kuma zan karɓe shi hannu bibbiyu, a kuma duk yanayin da ya zo min. Domin nasihar da Anty ta yi min ya matuƙar yin tasiri a zuciyata, ya sa na gane kuskurena. Sallar la'asar ta tashe mu baki ɗaya daga zaman da muke tamkar masu makoki. Ita dai Anty tunanin mafita kawai take, yayin da ni ma tunanina kenan. Amma na rasa wani kalar mafita kenan. Amma zan jira na ji ta bakin Anty Halima. Sai da muka idar da sallah muka shiga kicin domin haɗa abincin dare. Muna cikin aikin Anty na ban labari har da ɗan dariyata, kuma na san tana yi ne kawai don in saki fuska. Doya nake ferewa Anty kuma na haɗa miya, domin sakwara za mu yi. Sai da na gama ferewa na yanke doyar tas na tsane shi a kwando kafin na haɗa a pot na ɗaura a kan gas. Na rufe tukunyar na koma bakin sink ɗin domin na ƙara gyara wajen. Sai da na gyara ko'ina na wanke sauran abubuwan da muka ɓata, na goge wajen ya yi fes da shi. Kana na koma gefe na tsaya ina kallon ta. Tana ta juya miyar domin ya ɗauko hanyar soyuwa. Hafsa, na'am Anty. Mubarak ya sake kiran ki kuwa? Sai da na ji ƙirjina ya ɗago kamar wacce aka faɗa ma wani abu kafin na ce mata a'a bai sake kirana ba. Ok, ta yi shiru can kuma ta juya ta fuskance ni. Bayan ta rufe miyar ta rage gas ɗin zuwa low heat kafin ta ce, ni kam ina son na baki wata shawara. Ɗaga ido na yi na kalle ta alamun ina sauraron ta. Ta ci gaba da, Hafsa me zai hana ki ba wa wannan Mubarak ɗin dama, na ga shi yaron yana da natsuwa, kuma kamar da aure yake son ki. Kin ga har in dai auren ki zai yi ai ba matsala sai ki yi auren ki ki huta. Dan na san kina son auren ba wai ba ki so ba. Dan da ba ki so da ba ki bai wa wani jikinki a waje ba. Wannan ra'ayin na babanki mara tushe watsi da shi za ki yi kin ji dai na gaya miki. Don wallahi kika biye ta shi to haka za ki yi ta zama. Ƙarshe sha'awa ta ishe ki ki je ki ci gaba da ba wa maza jikinki. Tunda an fara kwaɗaita miki. Ta ƙarasa da alamun ɗan faɗa-faɗa. Jin abin da ta faɗa na ƙarshe ya sa na kalle ta ina cizguna fuska. Alamar raina ya ɓaci ban ji daɗin abin da ta faɗi ba. Ƙarya na yi? Ko ba haka ba ne? Ta tambaya ganin yadda na yi da fuska. Cikin turo baki da ɓata rai na ce, ni dai Anty ki rabu da ni yaushe ma na ga ta yin auren ga wannan cikin. Kuma yanzu duk wanda ya san na yi ciki ko kuma na haihu ai ba zai aure ni ba. Na faɗa ina hawaye. Sosai na ga tausayina a cikin idanuwan Anty Halima. Kashe gas ɗin ta yi sannan ta ƙaraso har inda nake ta rungume ni. Tana buga bayana alamun rarrashi. Sosai na lafe a jikinta ina kuka mai tsuma zuciya. Cikin son kwantar mini da hankali Anty ta fara magana da, kar ki ce haka Hafsa, ba a cire tsammani a wajen Ubangiji.
Insha Allahu za ki samu wanda zai so ki kuma ya aure ki a duk halin da kike, ya kuma kula da ke inda ba kya tunani. Cikin farin ciki da soyayya insha Allahu. Kuskure ne kin riga kin yi, sai dai a kiyaye gaba. Bayan nan kuwa ta ɗago ni tana share min hawayen fuskata. Sai da ta tabbatar na yi shiru na koma normal, sai sako min labaran dariya take. Tun ina matsewa har sai da na saki jikina sosai. Sai washe haƙora nake kamar ba ni na gama kuka ba. Bayan doyar ta dahu na je na kashe gas ɗin. Dakan sakwara muka fara muna yi muna hira. Na ɗaga taɓarya na sauke kenan na ji cikina ya karɓa. Ba shiri na saki taɓaryar tare da sakin ƙara, da sauri Anty ta yo kaina. "Hafsa, lafiya kuwa?" Amman ina, tuni na durƙushe ƙasa saboda yadda cikin yake karta min sosai. Haka Anty ta kama ni ba shiri cikin ɗingishi muka wuce ɗaki, domin sosai ƙafata take ƙoƙarin gaza ɗauka ta. Kuka na dinga yi saboda azabar da cikina yake yi min. Ita kanta Anty a rikice take saboda yanayin da nake ciki. Sosai cikin yake murɗawa, marata kuwa har wani kaɗawa na ji tana yi. Sai da ya ɗan lafa min kafin Anty ta fita ta bar ni ta koma kicin. Ta samu ta kimtsa wajen. Ko da ta fito ta samu su Aisha sun dawo Islamiyya, don haka tare suka ƙarasa. Ni kuma ina ɗaki cikin ya lafa har na fara jin zan yi barci. Sai dai ganin gabanin magariba ne ya sa na haƙura, in jira lokacin sallah. Ina toilet na ji shigowar Anty ɗakin. Ganin ina ban ɗaki ya sa ta koma, dama ta zo ta duba jikin nawa ne. Ko da na fito har an shiga sallah, ni ma tada sallar na yi. Ko da na idar fita na yi a ɗakin, falo na koma don akwai program ɗin da ake yi a wannan time ɗin da muke kallo. Sadda aka gama fim ɗin already an fara kiran sallar isha'i, don haka na koma ɗaki domin gabatarwa. Da na idar da sallar ban bar kan sallayar ba, na ci gaba da jan carbi. Ina ta zuba istighfari da neman yafiyar Allah tare da addu'ar Allah ya sa wannan ciki ya zube. Fata na kawai na ga na rabu da cikin nan don hankalina a masifar tashe yake. Tunanin makomata nake, kuma ga dukkan alamu ban ga Anty na shirin a zubar da cikin nan ba, duk da ban san shawarar da ta yanke ba. Ta ɗayan ɓangaren kuma bala'in tsoro nake ji kar a je zubar da ciki na mutu. Amma zan yi ta addu'a kuma zan ci gaba da binciken abin da ke zubar da ciki. Don gaskiya na fi son na rabu da cikin nan na huta. Duk abin da na san zai jawo cikin ya zube shi zan yi. Haka ne ta kitse-kitsen abubuwa da dama a raina. Ta ɓangaren Anty Halima kuwa, ko da ta gama aikin, bayan ta je ta duba Hafsa don ta yi mata ya jiki, ta samu tana toilet. Don haka ɗakinta ta koma domin gabatar da tata sallar. A cikin sallar addu'a kawai take Allah ya sa cikin nan ya zube da kansa ma. Don ko ɗazun da ta ga yanayin da Hafsa take ciki ta ɗauka ko cikin ne. Amma sai shiru, ga shi har ya lafa mata ba alamar wani fitar ciki. Amma in dai hakan bai yiwu ba, ba su da wani mafita sai dai a je a cire cikin kawai. Don ba za ta so ganin.